الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabu tahajjud, jazakallahu khairan. Za mu tashi, mun karanta hadisi na farko a babu fadli qiyamil laili, amma ba mu yi bayanin sa ba ko. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر وحدثني محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه رضي الله عنه قال: كان الرجل في حياة النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى رؤيا قصها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتمنيت أن أرى رؤيا فأقصها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكنت غلاما شابا، وكنت أنام في المسجد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيت في النوم كأن ملكين أخذاني فذهبا بي إلى النار، فإذا هي مطوية كطي البئر، وإذا لها قرنان، وإذا فيها أناس قد عرفتهم، فجعلت أقول: أعوذ بالله من النار. قال: فلقينا ملك آخر فقال لي: لم ترى. Wannan hadisin ganin dai da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, tunda mun karanta shi a satin da ya gabata, yake cewa mutum ya kasance a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan ya mafarki sai ya zo ya faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma suna yin shi ne da umarnin Sayyidina Rasulullahi, wato dai nuna mana yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake muhimmanta lamarin mafarki. Wani hadisi yana za mu karanta a gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa sahabbansa da sun tashi da asuba, an idar da sallan asuba, sai ya juyo, farkon abin da yake yi bayan idar da sallah shine ya tambaye su ko waninku yayi wani mafarki, ko akwai wani mafarki da ɗayan ku yayi, dan ya nuna mana girman mafarki a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin kamar yadda muka sani, a mafarki sashi ne na annabci. Ar-ru'ya sadiqa min ar-rajuli salihi juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki ta gaskiya daga mutum salihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaso ne 1/46 na annabta. Wata an raba annabta kashi 26, to kashi ɗaya daga ciki mafarki ne. Malamai suka ce wannan yana nuni da a hadisin awwalu ma budi bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya sadiqa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata 6 yana ru'ya sadiqa ɗin nan, to kaga kuma manzancin shi shekara 23 ne, saboda kaga wata 6 1/46 ne na shekara 23. Saboda haka yake nuna maka girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da mafarki Allah subhanahu wataala ya fara masa annabcinsa. Da haka lalle mafarki a addinin musulunci muhimmin abu ne, ko da yake mafarkin kala kala ne, mafarki kala kala ne. Wannan yana daga cikin wahamin da da yawa daga mutane suke samun kansu ba su bambantawa. Mafarki zai iya zuwa daga mala'ika, mafarki zai iya zuwa daga shedan, mafarki zai iya zuwa daga ɗabi'a, watan abin da ran mutum ya ta'allaka da shi. In yi bacci sai ya ga abin, irin mutumin da ya ce baya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani malami ya ce masa ya je ya azumi, in ya sha ruwa kar ya sha ruwa, ya ci dafaffen wake kadai, kar ya ci komai, kar ya sha ruwa, kar ya ci abinci, sai dafaffen wake. Ya kwanta ya ta ganin ruwa na gudana. Ya ce to zuciyanka ne yake ta'allake da shi, da a ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyanka ya ta'allaka yanda zuciyanka ya ta'allaka da ruwa ɗin nan, da kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To zai mutum ya mafarkin abin da zuciyan shi ya ta'allaka da shi, wanda akwai wani theory na at-tanwimul magnatisi, na manta mai theory da ma shahararre ne, ba Isaac Newton ba ne kuwa, wani dai shahararren philosopher ne wanda yake fassara rayuwar mutum ta hanyar a sa shi ya bacci, a lura da abubuwan da yake mafarki da sauransu. To ala kulli halin wata nazariya ce sananniya a wajensu domin gane ko fitar da damuwan mutum ta hanyar a sa shi mafarkin abu, ya yi abubuwa da yawa a mafarki sai ya kaman kabtu, Wani abu na damun shi, sai ya fitar da abin ta hanyar mafarki. To shi ma wannan wani nau'i ne daga cikin nau'in mafarki. Sannan akwai adgasu ahlamin, kawai shirme, mafarkin shirme kawai, saboda yanayi ne na ba hakika ba, saboda haka babu mamaki abubuwa wanda ba su da asali, ba su da ma'ana, su ta zuwa wa mutum. To a nan wajen cewa mafarki zai zo daga wajen malak, wanda zai zo daga wajen mala'ikan, ba dole kowanne ya zama zahirin ma'anan shi shine dole daidai ne wannan abin ba. Mafi yawan mafarki ma yana buƙatar tawili. Mafi yawan mafarki in an yi shi yana buƙatar a fassara shi. Sannan dan kada na mance, saboda kasratul kalami yunsi ba'dahu ba'dan, duk mafarkin da kai yana haɗa ka da wani, kowane ne shi musulmi, to ka ɗauka mafarkin banza ne. Mata yana haɗa ka fitina da wani, ga wani nan yana maka kaza, komin yadda ka ga mafarkin. Saboda ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Saboda haka a duk mafarkin da kai, ayi ga wani nan yana kulla maka kaza, in ka lura duk masu zuwa wajen aljannu, ko wanda za a ce aljani ya fito yana magana ta bakinta, da wahala aljanin ya minti 5 bai ce wani yana maka wani abu mare kyau ba, ko ba haka ba? So da shaitan ya idukum al-faqra wa yamurukum bil fahsha. So da yana son sai ya hada fitina, ya hada alfasha tsakanin mutane. Sannan in ka sami mutane 100 wanda suke fushi da wasu mutane ba dalili na zahiri, to za ka samu 80 a ciki za su ce maka mafarki suka yi, ko wani ne ya musu mafarki, ko wani ne aljani ya magana ta bakin wani ya ce wannan kishiyar ko uwar mijin ko kaza tana maki kaza. Duka wannan shiririta ne, haddasa fitina da husuma ne na shaidan, bai da asali kwata-kwata, jumlatan wa tafsilan. Ina fatan mun fahimta, baya da asali jumlatan wa tafsilan. Wani nau'i ne na ɗaya dai, kila wani abu ne wanda dama mutum a zuciyar shi yana jin kila ko zai yi wani na masa wani abu, sannan sai shaidan ya sami dama ta wannan kofan, sai ya haddasa husuma, ya haddasa fitina. Wannan nukta ta farko kenan. Nukta ta biyu, akwai wani abu ina jin ban taɓa bayaninsa ba, amma zan sami lokaci in yi bayani sosai in Allah ya da, amma yau za mu yi bayaninsa a taƙaice. Yanzu mun sami kanmu a wani zamani da mutane suke yawan faɗin cewa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu kaza ko ya musu umarni da kaza. To ina so a gane cewa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki hakika ne. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa, ko faqad ra'ani haqqan, ko fa inna shaytana la yatamathalu bi ko la yatakawwanu ni. Duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki kaman ya gan shi a farke ne. Amma ina son mu kula da wani abu da ba a taɓa kula da shi ba. Man ra'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani, mu kula da kyau, man ra'ani fil manami, ba man ra'a rajulan wadda'a annahu ana ba. Wanda ya ganni, ba wanda ya ga wani a mafarki aka ce mashi wannan wani ni ne, ko wannan wani ya da'awan shi ne ni ba. Saboda haka inda Allah subhanahu ta'ala ya sanya isma shine shedan ya shiga kamannin manzan Allah da ya rayu a cikinsu rayuwarsa ta duniya. Fa inna shaytana la yatamassalu, ba zai iya shiga kamannuna ɗinnan da kuka sani na rayuwata ya bayyana ya ce shine ni ba. Ba fa inna shaytana la yadda annahu ana ba. An gane wannan? Wannan nukta ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske da za ta warware abubuwa da yawa. Amma me za ta warware? Don mu fahimta da kyau. Duk wanda ya mafarki, ko ya kai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da sifan yaya ne, in dai abin da ya maka umarni da shi alkhairi ne, abin da sunnarsa ta rayuwansa ta koyar ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani insha Allah. Ban cire maka cewa ka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, Amma idan kai mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ma yanzu masu da'awa kowa a ce ga wancan can tana ganin manzan Allah, wannan yana ganin manzan Allah, wannan ko kowane gida ma yanzu shikenan sai a ce ga wata tabulla ita ma tana ganin manzan Allah yana faɗa mata sako ta ga mutane. Wallahi tallahi 99 bisa 100 duk ƙarya ne. Wallahi 99 bisa 100 duk ƙarya ne. Watan ba ƙarya ne daga masu yin ba galiban, ƙarya ne daga shaiɗan ne yake wasa da hankalinsu, aljannu ne ke wasa da hankalinsu, suke raina su, suke wofintar da hankalinsu, sai su riƙa wahama masu, sai kuma mutane sai a ce masu ai tunda manzon Allah suka ce sun gani. To ai na ɗaya ma dai inda an ɗauki fiqhu, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yana maganar ru'yal manami ne, man ra'ani fil manami, ba wanda ya gani kirikiri ba tukuna. To haka wanda ya gani kirikiri shi kuma hukuncin sa daban ne. Ina fatan mun fahimta. Ana maganan wanda ya gani a bacci ne yanzu. Sannan man ra'ani ba man ra'a manidda'a annahu ana ba, wanda ya ganni in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi wannan zatin nasa na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda shaidan ba zai taba shiga cikin ta ko ya kama da ita ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna shaytana la yatakawwanuni, ba zai koma ya rikide ya zama ni ba. Ina fatan mun fahimta, ba zai koma ya rikide ya zama ni, ya zama kamar nuna ba, amma zai iya zuwa da kaman Zaidu ko Amru ko Sabitu ko Kaisu ya ce shine manzan Allah. Zai yiwu, zai yiwu. A ya ma ce shine Allah? Ba yana zuwa ya ce mutane shine Allah ba ma? Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan latifa ce mai muhimmanci, kuma in ba dan lokacin faɗinta ya yi ba da za mu bar karatun ai ta yi a yanda ake yi. To amma lokacin da dole a faɗi wannan karatun kuma a yi wa mutane bayani da kyau yayi, saboda an kai lokacin da mutane sun koma ru'ya abu ne mai asali a cikin addini, amma juz'un min 46 juz'an ne. Amma mutane sun mai da addinin su gaba ɗaya ya zama farki. Ana kulla gaba saboda mafarki. Ni ɗin nan ba iyaka, ba iyaka wanda suka zo suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla masa aure da ni a mafarki. To wannan wani irin hauka har ina? Ba iyaka, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wato na faɗi wannan misalin saboda dai a ƙara gane inda hatsarin ya kai. Kawai shi kenan mace sai ta wayi gari, ko namiji sai ya wayi gari sai ya je ya ga wata sai ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mata aure da shi. Ko ya je ya sami babanta sai ya ce ya ga manzon Allah ya ce a bashi ita. Ko ita mace kawai ta ga wani tana so sai ta je ce mashi wai ta yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura musu aure. Wallahi ba manzon Allah ta gani ba. Ina fatan mun fahimci wannan. To wannan ma abu mai sauƙi ne, aure ma sunna ne, inda hali sai a daura a zahiri din a aikata din, abu mai kyau ne. To muna nan ma yanda suke faruwa ba iyaka. Abubuwan da sun saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya koyar da mu, sun saba da shari'ansa wanda ya zo mana da ita, shikenan kawai mutane sai su ta zuwa da tatsuniyoyi. Allah kaɗai ya san musibar da wannan abin ya haifar a cikin al'umma yanzu. Shikenan ga sai da wance ta bulla, ita ma tana ganin manzon Allah kuru-kuru, shikenan manzon Allah ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza, ai ta abubuwa na khurafat marasu asali a cikin addini. Ya zama dole a fahimtar da mutane wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi fa inna shaytana la yatakawwanu ne. Da haka idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a surarsa da ya rayu a duniya, to wannan babu kokonto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani. Amma idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata sura ba surar da ya rayu da ita a duniya ba, to a nan sai da tawili. Zai yuyu shine sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zai yuyu ba shi ba ne. Me zai nuna maka? Me aka yi umurni da shi shine karinarka mafi girma. Shin an yi umarni da abin da yake shari'ar manzan Allah, sunnan manzan Allah ne, ya dace da asalola na musulunci, ko an yi umarni da abin da yake rusa ƙiyam ne na addini, ko rusa wasu asalola ne na addinin musulunci? Idan an yi umarni da abin da yake asali ne a addini, shikenan. Idan an yi umarni da abin da bai da asali a addini, zai yi abu a zahirin shi kamar bai da asali, amma za a iya masa tawili. So idan an yi umarni da abin da a zahirinsa ya saba da zahirin nassi, amma za a iya masa tawili ya dace da nassi, har yanzu zai yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani.
Amma idan ya ga wani abu wanda ya saba da nassi kuma baya da tawili, misali sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani yanayi wanda yana maka nuni ne da kai ne a cikin yanayin, ka bar wannan yanayin, zai yuyu, shi ma babin tawili ne. To idan abin zai iya karɓan tawili, to zai karɓi tawili. Amma ka'ida guda ɗaya wacce take dole mu riƙe ta, ta mafi muhimmanci, shine babu yanda za a yi mafarki ya zo ya saba, ya kar ya rusa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za a yi mafarki ya zo ya canza abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, muke karantawa a Bukhari da Muslim ɗin nan, ko a cikin Alkur'ani mai girma. Ba zai yi ba, domin shari'a ta ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da ita. Dukan mu mun san kissan Al-Izz ibn Abdussalam, mun faɗe ta yafi ba iyaka, ba bukatan ƙara maimaitawa. Dan haka a kula da abin da ake cewa an yi mafarki da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma dai mafarki a asalinsa ai bushara ne, bushara ne, ba yana zuwa da shari'o'i ba ne, yana zuwa da albishir ne akan abin da mutane suke kai, a yi masu albishir, a tabbatar da su idan suna kan wani abu na alkhairi, ko a tsoratar da su, a kawar da su akan abin da suke kai mummuna idan suna kan wani abu mummuna. Amma yanda yanzu mutane suka mai da mafarki, amma wuce mafarki, kamar yadda na ce yanzu farki ake magana. Kowa ya wayi gari shikenan wai shi ma yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ru'yatul yaqaza mai yuyuwa ne, amma babi ne dayyiq jiddan, kuma baya yuyuwa sai ga waɗanda Allah subhanahu wataala yi wa istifa'i matsananci, sai zababbu. Da yawa daga wanda suke cewa suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin su, kamar yadda nace, aljannu suke gani, suke khayyala musu. Muna da kissoshi da yawa inda za mu tsaya mu dinga ba da misalai wanda daga baya suka gane aljannun ne. Wasu ma aljannun da kansu daga baya suka yi itirafi, bayan su masu ganin sun je sun nemi likitan gaskiya, shehunnai, mutanen Allah, sun sa su akan wasu askarai, aljannun da kansu za su dawo su yi itirafi ce wallahi su shaidanu ne kawai, dama talbisi suke ma wannan mutumin ko wannan matar. Da yawa irin waɗannan waƙa'a ɗin suna nan suna faruwa cikin al'umma. Saboda dole ne mu kula. Addinin musulunci nan ba a mafarki ake ɗaukan shi, ana ɗaukan shi a Alƙur'ani da sunna da abin da magabata suka aje mu akai. Mafarki kaso ne da yake cika, ba zuwa da sabon shari'a, yana cika abin da shari'a ta zo da shi in ya zama mafarki na gaskiya, ya tabbatar da abin da shari'a ta riga ta tabbatar da shi, amma ba zai zo da wani abu ya warware abin da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta aje. Wannan ka'idar ya kamata mu ɗauke ta, mu riƙe ta da kyau, saboda halin da muka sami kanmu yanzu. Wannan duka magana ba yana rusa mafarki ba ne. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan abin da nake faɗi shine maganar muhaqqiqun na sufai. To amma magana ne mai zurfi, kuma in ba da dalili ba ba za a so faɗa ba, saboda mutum ya yi ru'ya ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya albarka, sai ya mashi fatan alkhairi kawai, a bar maganan iyana. To amma idan abin ya fara kaiwa da zuwa da wasu abubuwa, mutane suka fara kawo wa mutane wasu abubuwa wanda suke neman su karo da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to a nan dole a yi musu burki. Allah Ubangiji ya ganar da mu. A har yanzu ru'ya abu ne mai asali. Idan mutum ya ga alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana, in ka ga abin da yake alkhairi ne, to daga mala'ika ne, kai albishir da shi, ka gode wa Allah, daga Allah ne. Idan ka ga abin da sharri ne, kai isti'aza daga Allah subhanahu wata'ala, ka guje mashi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ga yanan muna da kissan Haruta da Maruta ko? Da sauransu da wanda suke nuna mana menene usul a cikin addini. Duk abin da yake umarni da alfasha da raba tsakanin mazumunta da haifar da gaba da kiyayya, to wannan abin ba daga Allah ba ne. Allah ba zai umarni da waɗannan ba.
Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce sai na ta so a ce dama ni ma zan yi ruya. To sannan kuma har yanzu a safa'in zuciya, daga cikin nau'o'in mafarki, safa'in zuciya, idan zuciyar mutum ta zama safiya, nau'i na biyar da ban faɗa ba kenan. Idan zuciyar mutum ta zama safiya, mutum ya zama yana kwana a cikin tsarki da alola, yana kammala azkaransa da suka wajaba a kansa kafin ya kwanta, yana duk abin da ya wajaba a kansa, sannan zai kwanta cikin tsarki. Ko cikin karanta wasu ahzabai, akwai wasu azkarai wanda in mutum yana yawan karanta su suma, amma dai musamman kwanciya cikin tsarki, to Allah subhanahu ta'ala zai dinga nuna masa abin da zai faru. Dukan ku nan cikin nan inda za a ce waɗanda in sun kwanta suna ganin abin da zai faru gobe gaba ɗaya su tashi, mutane da yawa za su miƙe. Abu ne sananne saboda a safa'in zuciya ne. Matukan mutum na kwanciya cikin tsarki bayan azkaransa, to Allah subhanahu wataala kan buɗe masa, sai ga in ya kwanta duk abin da zai faru da shi gobe ko a cikin sati mai shigowa ko a cikin wata mai shigowa, duka sai Allah ya nuna masa. Ko za ka je waje kaza za a yi kaza, za ka je waje kaza za a yi kaza, za a yi kaza da kai, wane kaza zai zo maka, wane zai baka kaza, wane zai karɓan maka kaza, haka duk sai ya gani kaman bidiyo. To wannan shi kuma abu ne wanda yake da alaka da safa'in zuciya, saboda lokacin Allah subhanahu wataala gaba ɗaya lokaci ɗaya ne. Idan zuciya ta safa'i, ta ɗaga daga makaminta wannan na kasafa na turabiya, ta safa'i zuwa ga latsafa na rauhaniya, to sai ya zama Allah subhanahu wataala yana itla'in mutum a abubuwan da ke cikin wani sashi na abin da ke cikin alamul ghaibi ko abin da ke cikin alamul misal. Sai ya riƙa riskan wasu abubuwa wanda lokacin faruwansu bai riga yayi ba. Wannan kuma shi ma kamar yadda nace sanannen abu ne, ba abu ne wanda yake boyayye ba. Watan duk wanda yake da latsafa na ruhi, in ka ga mutum baya samun wannan, galiban ba zan ce kowa ba, Allahu alam, amma galiban mafi yawan mutane suna samun wannan matukan suna kwanciya cikin tsarki. Matukan zai kwanta cikin tsarki, zai yi alola, zai yi nafilan sa kafin ya kwanta, zai yi azkaran da suka kamata, to zai wahala Allah subhanahu wataala bai nuna masa wani abu a cikin wannan baccin nasa daga cikin abin da zai faru da shi a gaba ko a ranan da zai zo ko wasu kwanaki masu zuwa ba. To wannan shi ma nau'i ne daga cikin nau'in mafarki, shi kuma wanda yake da alaka da latafa na ruhi, wallahu alam. To shi ma sai ya so Sayyidina Abdullahi Ibn Umar shi ma yayi ru'ya, ya ga mafarki, dan ko ya samu ya kissanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma ya kasance yana matashi kuma yana bacci a masallaci. Shi ma bacci a masallaci dalili ne na gaskiyan mafarki, ko in dai ba mutum ya mai da masallacin wajen kwana ba ne, wajen irin kamar na wasa. Ma'ana duk a ka'ida an ce mutum yana bacci a masallaci, watan ibada yake yi, bacci ya rinjaye shi ya kwanta yi gwargwadon wanda ya zama dole ya tashi ya ci gaba da ibada. To a irin wannan ana iya samun irin waɗannan mafarkai na gaskiya a dalilin haka. Ya ce fara'aitu fi naumi ka anna malakaini akhadhani fa dhahaba bi ila an-nar. Sannan abin da na manta ban faɗi ba, bayan Allah ba su yawan ba da labarin abin da suka gani a mafarki na busharora, sai ga wanda zai taimake su cikin ta'wilin abin, ko ga wanda albishir din ya shafa. Amma na ga manzon Allah sallallahu